Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yau za mu tashi darasi na shida a karatun da muke yi na littafin Durusul Lughatul Arabiyya da gairu natiqina biha. Na'am, za mu tashi bayani akan hazihi. Mun tuna za mu ga fa darasi na farko da ya zo a littafi ɗin ya fara magana ne akan me haza, inda muka bayani muka ce haza yana nufin wannan. A Larabci ake kiran shi sunan nuni, wato sunan da yake nuna cewa ga abin da kake magana akan shi. Haka duk sunan da ya zo gaban shi kaga abin alama abin da ake magana an san me yake. Haka sai yasa ake ce masa ismul ishara. To shi haza wancan da muka yi shine muka ce wannan abin da yake namiji kenan. To in an ƙara wannan hawun a gaba, to shi kuma ya ce mai hazihi, shi kuma kaga za ɗin nan an maida shi mai kasra har ya zama hazihi. To shine sai a maida shi mace, ita mace ita ce hazihi, namiji kuma shi ake yi a matsayin haza wannan. Wato sunan abin in abu namiji ne ko kuma ko da abu bai da jinsi na mazantaka ko matantaka, amma akwai abu, amma yana da suna misali sunan shi zai zama sunan na aro ne na mazantaka. Misali kamar ka ce ruwa, ruwa kamar mace ne ko? To kaga in ka ce ruwa kaga ai mace ne. To a Hausance misali kamar ainun a Arabi kaga mace ne ita ma ko mace ido, ido a Hausan mace ne Allahu alam. Na'am, ban sani ba dai ko in ce ban sani ba. Na'am, sai ce hazabnu Hamidin, wannan ɗan Hamidin ne. Kamar da mun yi a darasi na farko muka ce an jingina ɗaɗin ga Hamid, da haka shi Hamid ɗin sai ya zama kasara, shine ake ce masa mudafun ilai. Sai ke cewa wa hazihi bintu Yasir, ita kuma wannan ‘yar Yasir ce. To da haka kaga kun ga ibn shine ɗa, ita kuma bintu ya kenan. Sai sa a Hausa a wannan ake da ana cewa sunan sai ‘yar Annabi Muhammad ake cewa mai Binta. Daga Hausa muna sa suna Binta. To haka sai ce Ibnu Hamid da kuma Jalisun, wato Ibnu Hamid yana a zaune, yana zaune. Wa bintu Yasir, shi kuma ɗan Yasir waƙifu, shi kuma yana tsaye. Sai ce man hazihi, to wane ne ko kuma wace ce wannan kenan, wace ce wannan? Sai ce hazihi ukhtu muhandis, wannan ‘yar uwar injiniya ne. A hiya aidan muhandisa, ya ce hiya a hiya wani shi ma a na mun yi bayanin shi ko yawa. Sai muka ce to hiya aidan, a hiya aidan, shin ita ma aidan, wato shine ita ma kenan ko kuma ita ɗin ma kenan muhandisa, wannan ne injiniya ce. Sai ce la, a'a, hiya tabibatun, ita menene, mai mana ne, mai magani ce. Sai ce sayyaratu man hazihi, motan wane ne wannan, motan wane ne wannan? Sai ce hazihi sayyaratul mudiri, wato wannan motan mudir ce. Ya ce ma hazihi, menene wannan? Hazihi mikwatun. To shi mikwatun wannan shine iron wanda ake guga. Ya ce to iron ne kenan. Sai ya ce liman hazihi, na waye wannan? Liman hazihi, shi ma wannan tambaya ne. Li ɗin nan yana nuna cewa kamar misali wannan ɗin akan abin da kake tambaya akan shi misali. Sai man na waye shi ne ya ce ka ce liman hazi ya zama mai na waye wannan. Ya ce hazi li Khalidu, wannan na Khalid ne. Ya kaga wannan li ɗin ka maida shi mai kamar na malkiya ɗin wanda yake na mutum ne, na malkiya kenan wanda yake na mutum ɗin abin da mutum yake wannan akai. Ya ce a darajatu Anas hazihi, shin keken Anas ne wannan? Ya ce la, a'a, hazihi darajatu Ammar, wannan keken Ammar ne. Hazihi jadidatun, wannan sabuwa ce. Wa darajatu Anas qadimatu, ita kuma da keken Anas tsohuwa ce. Ya ce hazihi sa'atu Aliyu, Wannan agogon Aliyu ne. Hiya jamilatun jiddan. Me ita mai kyau ce sosai. Shine jiddan, wato kyau, yana da kyau sosai. Ya ce hazihi mil'aqatu wa hazihi qidrun. Wannan cokali ne, wannan kuma tukunya ne. Ya ce almil'aqatu fil qidr, wato cokalin yana cikin tukunya. Kaga fi da mun ce fi me yana mai da suna ya dawo kasara ko? To kaga qidrin na kaga za mu mai da ra ɗin ya zama mai kasara. Yawwa. Sai ce hazihi baqaratu fallahu. Wannan shanuwar manomi ne. Shine baqaratu fallahi. Ya ce haza anfu wa haza famu. Wannan hanci ne, wannan kuma baki ne. Ya ce hazihi uzunu wa hazihi ainu. Wannan wa hazihi udhunu, wannan kunne ne, wa hazihi ainu, wannan kuma ido ne. Ya ce wa hazihi yadu, wannan kuma hannu ne, wa hazihi rijlun, wannan kuma ƙafa ne. Rijlun kenan shine ƙafa. Can a baya muka ce rajulun, shi rajulun mutum namiji ba babba kenan, shi ake cewa rajulun. Shi kuma rijlun da kasra, rawun ne mai kasra ya koma ƙafa. To wannan shi ne. Sai ya ce iqra waktub, wannan tamarin ne wanda mu gani akwai a cikin tamarin abin da za mu duba. Ok, mu koma kan kalimatun jadid, shafi na 38 kenan. Sai ya ce alkalimatun jadida, wato sababbin kalmomi da muka koya a cikin wannan darasi ɗin. Sai ya ce a cikin darasi mun koyi mai almikwatu, wato me kenan? Iron na guga, abin goge kaya. Mun koyi mai albaqaratu, wato me kenan? Shanuwa ko? Mun koyi mai al'uzunu, mun koyi kunne, kunne. Mun koyi al'ummun, mun koyi ummun ma uwa kenan, uwa. Mun koyi nafizatun, wato window. Mun koyi mai darajatun, keke. Mun koyi fallahun, wato manomi. Mun koyi yadun, hannu kenan. Mun koyi sallaja. Sallaja kamar fridge ake cewa ko? Fridge. Mun koyi jiddan, wato sosai, irin abu jidda ana amfani da shi gaskiya abu a ma'anoni, yana zuwa a iya da ma'anan sosai ɗin, ya fi zuwa da ma'anan sosai. Amma jidda abu serious, serious ɗin shi ma ana mai da shi, ana sa abu jidda a matsayin abun serious ne a misali. Sai ya ce mil'aqatu, cokali. Al'anfu, kunne, wannan hanci. Mun koyi rijlun, ƙafa. Mun koyi ƙahawatun, wato ƙahawatun kamar shayi nan, baƙin shayi wanda ake cewa kofi, ake cewa ko kofi da turanci. To wannan baƙin shayin shine me kofi, wanda za ga wata suna sa da madara ma a ciki da sauransu ko a yi mix. To shine wanda akwai Nescafe, yauwa, to shine ƙahawa. Sai ce akwai ƙidrun, tukunya. Mun koyi famun, baki. Mun koyi mai shayun, wa mai shayin, shayi kenan, tea wanda ake sha. Mun koyi sari'un, wato mai sauri. To amma ni ban ga kamar inda muka yi kalmomin nan ba ko na sari'un da waye a cikin wannan darasin. Ta yiwu sun sa shi a cikin iqra waktub ɗin nan ne a ƙarƙashin tamarin ɗin. To insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu na darasi na shida. Sai sati na gaba wanda za mu tashi a darasi na bakwai insha Allah. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.